Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 64. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da fatan kun yi sallah lafiya. Ina godiya da addu'o'i da kuma fatan alkhairi da kuka dinga yi min, na gode. Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Ɓangaren su Mohan kuwa, tunda suka fita a gidan suka kama hanyar Maitama, tunanin ta ko za su shiga gidan amma haka ya basar, ƙarshe ma a wani waje suka tsaya suka ƙaraci ciye-ciyensu. Kayan ciye-ciyen da take jin kwaɗayi suka yi oda a nan, ana gama fakejin ya buɗe mata motar ta shiga ya fara driving ɗinsu suka dawo gida. Da shigowarsu suka ji ko'ina shiru, babu motsin kowa, alamun Nimra ba ta sauko ba. Nimra kwance take a ɗakinta tana fama da takaicinsu. Juyi take cikin ƙunci, ta yi tunani amma har yanzu ta rasa ta ina za ta ɓullo musu. Wayarta ne ya ƙara daga gefenta kamar ba za ta kula ba, amma ganin Hasina ce sai ta ɗauka. Ta ce, "Hello Hasis," gaisawa suka yi. Sannan Hasina ta shiga cewa, "Gobe da ni da Jamila da ƙanwarta za mu zo miki, fatan kina gida." Ta ce eh, nan suka buɗe shafin hira. Hasina na janta da wasa tana ɗauke mata kewa. Nimra ta sha mamaki ƙwarai yadda Hasina ta yi mata magana cikin lumana da nuna damuwarta akan halin da take ciki. Hakan ya taimaka mata sosai saboda a can cikin zuciyarta ta san rashin wanda zai fahimce ta yana saurara yana damunta. Tana neman wanda zai tausaya mata, abin na yi mata illa a zuci sosai. A cikin ɗaki Mohan ya raka Banafsha yana daga zaune a gefe ta ci abinci ta kimtsa. Sannan ya janyo ta jikinsa har ta yi bacci. Shimfiɗe ta ya nufi ɗakin shi, zuciyarsa cike da nasarin irin yadda rayuwarsu za ta ci gaba a hakan. Sam baya ganewa yanayinta. Gani yake muddin tana jikinsa ba zai iya samun natsuwa ba, musamman ma da ya kasance yanzu ba ta iya wani barci mai nauyi in ba ta ji shi a kusa da ita ba. Zama ya kan armchair ɗin mai laushi, ƙananan ayyukansa da yake ƙyalewa su yake dubawa. Lokaci na buga ƙarfe 1 ya sauke goggles ɗin da ke idanun shi. Kashe tab ɗinsa ya yi ya shiga bathroom. Wanka ya ɗora haɗe da alwala, babu wani ɓata lokaci ya kalli gabas ya tada sallar nafila. Raka'a biyu ya yi kamilallu yana mai musu addu'a baki ɗayansu. Cikin haka yana zaune haka kawai ya ji Nimra ta faɗo mishi. Wani bin ji yake kamar baya kyauta mata, shi dama halayen borin kishin nata ne baya gaban shi. Amma gani yake kamar wauta ne kawai ke damunta. Still a wani fannin cikin zuciyar shi yana tausayin ta matuƙa. Kwana 2 kenan ya rage a shiga Ramadan. Saman gadonsa ya nufa, bakinsa na furta addu'a, sannan ya bai jima ba bacci ya yi awon gaba da shi. Washe gari da safe da shike bai leƙa kowacce a cikinsu ba. Bayan ya dawo daga masallaci kai tsaye shiga shirya kanshi cikin wata fitar charcoal black suit ɗin shi. Daga saman sa har ƙasa same designer ne, saɓanin silver agogon da ke hannun shi. Wani numfashi ya ɗauka sannan ya fito ya nufi ɗakin Nimra ya fara bi, da sallama ya turo ƙofar. Hango ta ya a kwance alamar bata ma tashi ba. Kwaɓa baki ya yi ya ƙaraso a gefen gado ya nema ma kansa wajen zama. Kallonta ya shiga yana sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya. Fuskarta wani ƙyalli take, ta sha makeup sosai kamar wata matar sarki, sai yanayin ɗakin gaba ɗaya ya jefa shi a halin takaici.
Saman coffee chair ɗin da yake cike da kayan da aka yi amfani da su, towels duk an zubar da su. Kawai take idan ta fito, babu ruwanta da mai da abu mazaunin shi. Gaba ɗaya stool ɗin ya kalla da kuma jakankuna da suke wawwatse a ɗakin. Tun na biki ne suna jibge a ƙasa. Wani ya yi kudu, wani ya yi arewa. Bai san sanda ya shiga taɓa gefen gadon ba yana, "Baby, ki tashi ki sallah, lokaci ya tafi." Tana jin shi ta yi ƙyam bata motsa ba, bari ma ya san ta san da shigowar nashi. Wani daɗi ta ji a ranta da ta tabbatar da shi ɗin ne ya biyo ta. A take ta ji wani nazarin shan ƙamshi da girman kai yana shigarta. Nimra ya sake furta sunanta zai taɓa ta, ta ja da baya ɗan fusace. Siririn tsaki ta sauke masa, sannan ta buɗe idanunta lokaci guda ta haɗe rai. "Ni dai ki tashi," ya faɗa, ta ce, "Na ji, kuma sai ka fitan mun ko? Bana shiga harkar mutum, so mutum kar ya ce zai shigo nawa." Basar da ita ya still yana cewa, "Za mu iya magana akan haka?" Ya masa shiru. Wani mamaki ne ya tokare ta. Shin har Mohan ne yake zumuɗin sabo? Saboda cikin Banafsha ne fa ya sa ya biyo ta bayan zumuɗi yake a kan cikin. Yaushe abin mamaki zai daina ƙarewa? Zai matso kusa ta saurin yayi bargon ta duro ƙasa ta haɗe rai tana mai ɗora hannu a ƙugu. Wani irin kallo mai ɗauke da ajiyar numfashi ya sauke yana bin surar jikinta da ya fallasa kanshi a cikin wata aniyar red nightie da ta sa. Komai na jikinta ya nuna. "Wai me na miki ne Nimra?" ya faɗa. Ta ce da shi ya isa, ta yi saurin tsare shi a cikin masifa. "Ba sai ka tuna min ba, ka yi ma ƙwailar amaryarka ciki. Na gaji da jin komai, san haka yanzu ka fice min a nan." Miƙewa ya fuskar har yanzu ɗauke yake da wani muskilin murmushi, ita kuwa tuni ta faɗa duniyar nazarin. Me za ta yi nan gaba saboda ba ta yi tsammanin hakan zai faru da ita ba. Kawai acting take yi don kar ya dinga ganin kamar ba ta da aji. "Ai da na san Mohan zai biyo ni da wuri da na yi shirya hakan, ba wancan shirin da na yi ba." Ji ta an dafa ta, shi ɗin ne ya matso kusa da ita, bata lura ba, hannun shi ya ɗora a kan ƙugunta yana shirin juyo da ita. "Kora ta fa kike yi," cikin kunne ya raɗa mata da wani irin murya mai kashe jiki. Wani yar ta soma ji a jikinta. Hannun shi ya shiga yawo a jikin nata, bai sake ta ba sai da suka fuskanci juna. Wani limshe ido ta yi tana jin nutsuwa. Tana ƙoƙarin ta yi controlling ɗin kanta, da ƙyar ta iya sauke ajiyar zuciya. A duniya in akwai abin da take matuƙar ƙauna to Mohan ne. Wadda ya kamata ta koya mai darasi. Ya yi kuskuren aikata abin da ba za ta taɓa yafi mai ba, don haka ta janye jikinta tana kallon shi. "Sai kin gaya min asalin meye damuwarki. Ina fatan dai za ki gaya min ko? Kuma fa azumi za mu shiga, ya kamata mu canja komai." Ita ba wannan kalaman ta so ta ji ba. Alkawarin soyayya ta so ta ji daga bakin shi. Tana so ta ji ya furta cikin da ya yi ma yarinyar nan cikin kuskure ne, ko da ƙarya ya yi mata hakan idan ya faɗa za ta ji ɗan daɗi a cikin zuciyarta. Ta ce, "Na gode da ka tuna min azumi, amma ni bana buƙatar ka, ban damu ba, ka ƙyale ni, zan iya kula da kaina. Ka je can wajen bebin mamanka inda ka saba ya sheƙe aya, kowa ya yi harkar gaban shi." Ba tare da ɓata lokaci ba ya ce, "Okay, yadda kika so haka za a yi, ranki ya daɗe. Duk da dama ban so hakan ba." Gyara zaman sweet ɗin shi ya daɗa yi zai fice, ya juya ya kalle ta. "Ni zan je wajen aiki. Ya kamata dai ki tunani akan abin da kika faɗa." Sai ya matso kaɗan ya ɗora mata kiss a gefen kunci ya fice abin shi. A tsaye ta tsaya cikin rashin sanin me za ta yi, ya fita, amma ya bar sauran ƙamshin turarensa da ke taya mata da tunani. Haka da take ji na daɗa jefa ta wani irin yanayi a jinin jikinta. Ji ta kamar za ta sulale ƙasa ta kurma ihu. Komai ya dawo mata kamar da can inda babu wata na daban a rayuwarsu.
Fata take komai ya dawo mata a baya. A gurguje ya sauko ya nufi ɗakin Banafsha, ganin yadda ta zube gwiwoyinta a ƙasa. Ta kife kai da gado ya sa shi tahowa kanta da sauri. Kafin ya tallafo ta ta juya, idanunta sun yi li. Ba sai an faɗa mishi ba ya san amai ta yi. Me yake damun ki, tun yaushe kika yi aman? Ya tambaye ta hankali tashe. Tana so ta lafiya jikin shi amma ba ta son ƙamshin wannan turaren ko kaɗan. Ta turo baki ta ce, tun ɗazu. Ka tashi lafiya? Ta ɗago irin idanuwanta na mata ciwo. Sun kai kamar minti 3 suna kallon juna, a kullum yana mata kyau. Kuma duk suturar da ya sa da irin kwarjinin da yake ƙara mishi. Sai ya ce mata, lafiya lau, ke ɗin fa? Ya shafa gefen fuskarta a hankali, limshe ido ta yi kaɗan, ya bi ta da wani irin kallo, ina tambayar ki. Limsassun idanun nata ta buɗe cikin jin nauyin shi, ta aje kai ta ce, ni fa ban sani ba. Ba ta yi tsammanin ya ji ba, kawai ta ji ya ɗora hannunsa a kan shafaffen cikin nata yana amsawa da cewa, cikin ne? Yana miki ciwo ne? In kin yi aman shi kenan dai ko? Ta girgiza kai tare da sake turo mai baki kamar mai ciwon baki. Ni fa ban sani ba, wanka zan yi, zan da daidai. Ya ce, ni kike turo baki? Kin san dai abin da zan aikata miki in dai kika sake turo min baki. Miƙewa ta ta koma saman gado ta ɗan lafe biyu ta, shi ma ya yi zuwa bakin gado ya taɓa baki ya ce, kuma hakan ke ma za ki yi azumin? Kawai ta iya ce mai. Wannan ba amsa ba ce, na ce da hakan za ki yi azumi? Jin ya faɗa kuma da gaske yake, ta ɗago kamar mai shirin masa kuka. Ta ce, in ka dawo zan faɗa maka, ni yanzu ba na jin daɗi. Bata ƙara bai da jawo ta jikinsa ya ce, shi kenan, ina dawo za ki faɗa min. To, ta ce tana ƙoƙarin tura shi. Za mu ɓata idan kina tura ni, baki san ba a ƙin miji ba. Barin tura shin ta yi take zumburo masa baki, bata ce komai ba, ya ce zan tafi sai na dawo, ta ce okay. Ƙarfe 9 saura Nimra ta fita ita ma a gidan, ba ita ta dawo ba sai ƙarfe 4. Ko da ta shigo gidan gani ta yi Banafsha ta gama kimtsa ko'ina kamar yadda ta saba. Ƙamshi ya kama ko'ina, tabarakallah. Nimra kaɗa kai kawai ta yi cikin ranta tana furta, za ki shigo hannuna, muna nan zuwa. Daga nan ba ta sake fitowa ba. Ita ma Banafsha tunda ta gama komai ba ta leko ba, tana kuma sane da dawowar Nimra, kwance take tana latsa system ɗinta sai wayar ta yi ƙara, ba ta ɗaga ba. Don tsoron Nimra har yanzu na ranta, gani take hala ita ce za ta yi mata wani abu. Ita muddin Mohan baya nan ba ta iya saukowa haka kawai in Nimra na gidan. Ringin ɗin wayar ta ci gaba da yayi tana dubawa ta ga waye ke kiranta, can dai ta haƙura ta ɗauko wayar cikin sanyin murya ta amsa ta yi sallama. Mrs. Banafsha aka ce. Matar Doctor ko? Tana jin an faɗa haka ta ƙara miƙewa cikin farin ciki ta ce, Fazila. Ta ce, oh my God, I'm so happy. Fazila ta ce, ai yau na ce ko doctor ne ya riƙe ki haka zan ta kira har ki ki ɗaga min waya. Ta ce, ni wallahi na yi fushi, dama haka ƙawancen yake. Cikin dariya ta ƙarashe shagwaɓan nata. Hira mai daɗi suka shiga yi don sosai Fazila ta yi farin ciki jin labarin cikin Banafsha. Shawarwari suke juya tsakaninsu inda Fazila ke daɗa ce mata ta zaƙe ta karɓi darajar uwar gida da amarya a zuciyarsa tunda Nimra ta nuna ba ta da hankali. Ita dai Banafsha amsawa take amma cikin ranta tana fama da fargaba abin. Daga ta ga Nimra ta fara wuci tana hargowa sai ta ji ruwan cikinta ya kaɗa. Gashi ba ta ƙaunar abin da zai taɓa mata cikinta yanzu. Duk da hakan Fazila sai da ta ƙarfafa mata gwiwa da shawarwari masu matuƙar tasiri. A wani fannin hatta yadda za ta riƙa kulawa da ɗanyen cikin nata ba tare da taimakon kowa ba. Haka ma wajen tarairayar oga da abin da yake so da wanda ya ce kar a yi. Ta ce idan ba za ki iya da ita ba ki yi da shi kawai. Ita ma kanta Banafsha ta san matsalar ta shine ba ta iya sakin jiki da shi.
In ba ya kai ta ƙololuwar yanayin da take so ba. Gani take ba tan cikin nan ba wasu abubuwan da ba haka ba ne tsakaninsu. Banafsha ta ce, "To ya za ki dawo Najeriya ne? Ko sai kin haihu?" Ta ce, "A'a, ba don an ɗaga auren Yaya Amir da Maryam ba, ai da mun zo tintini. Mijina baya zama har yanzu. But amma duk sanda ya dawo za ki gani a Najeriya, har gidanki zan zo na ganki da ƙaton cikinki." Dariya kawai Banafsha ta yi, haka suka ƙarashe hirarsu suka katse. Tun bayan nan Banafsha juyi take tana juya maganar Fazila a ranta. Burge ta suke yi sosai in ta ji suna rayuwarsu da cikin ƙwarin gwiwa. To me yasa kowace mace daban take da ni a gidan miji? Sai yanzu take ganin duk su Fazila sun san me suke yi, ita kuma an bar ta a baya. An bar ta kamar wata ƙaramar yarinya. Wato yarinya ce ni ko? Ta faɗa ma kanta tana tuna yadda take yawan kuka da sakarcinta. Lokaci na farko da ta ji abin ya mata wani iri, to ni yaushe zan girma na fara tunani da hikima irin na kowace mace a gidanta? Juyi ta daɗe cikin wani shauƙin son ta ga ta dawo da kanta hakan. Lokaci guda ta faɗa dogon tunani, ta kama can ta kama nan, har ta haɗa tunaninta yadda za ta fara sake ma wasu abubuwan a fannin Mohan. Fannin Nimra kuwa har yanzu ta rasa ta ina za ta fara. Kiran sallar la'asar ya sa ta miƙe, sallah ta yi, tana idarwa ta koma ta watsa ruwa ta zo ta buɗe wardrobe. Mai da gown ɗin da ke jikinta ta da can ta yi, sai ta zaro wani arniya atamfa dark blue da fari wanda aka yi mai ɗinki mai kyau, wani namiji na daban ba zai iya gani bai ji komai a jikin shi ba. Tun daga can su Mufida suka yi ɗinkin. Da kanta ta zaɓi ire-iren irin waɗannan ɗinkuna matsatsu aka yi mata, amma kunya da fargaba yake hana ta saka su. Ta fi son ta saka normal kaya wanda baya takurawa. Zama ta gaban ta daɗa gyaro 'yan shafe-shafenta. Wani makeup ta yi ta kwaɓa a fuskarta wanda ya mata kyau sosai. Agogon sama ta duba ta ga ƙarfe 4:30. Zai iya zuwa ya dawo yana ɗakin shi. Don haka babu ɓata lokaci ta saka 16 pieces fitted skirt ɗinta da rigar shi wanda ya kasance mai deep falling neck ne. Bayan ta gama shiryawa ba tana gama ɗauro su ta ƙare ma kanta kallo a mirror, wani dariya ta saki irin duniya ina za ki da mu irin wannan kyau haka. Haka dai ta taro ƙarfin gwiwarta ta fito ta nufi side ɗin shi. Shi kansa ya yi mamakin ganinta da ya yi. Kallonta kawai yake ta kashe masa jiki da kwalliyar nan tata. Da ƙyar ta yi convincing ɗin shi ya bari ya kawo ta kawo mishi abinci. Ta lura so kawai yake ji ta a jikin shi, gashi ta ƙi sam ta bar shi ko kiss ya mata. Duk ya bi ya burkice cikin salo don wannan kwalliyar tata ta burge shi, don har wani leƙo bayan ta yake da ta tafi. Tsabar ba ta so ta yi wani abun da zai ba shi hanyar lalumarta a yanzu. Sa shi ta yi ya zauna a gabanta, a baki ta zauna da ringa ba shi abincin. Daga nan ta sa ya taimaka mata suka fitar da kayan. Ganin yana nuna maitarsa tana basarwa, shi ma TV ya zo ya kunna yana kallon labarai da ita a gefen shi. Duk da bai ji ya ƙyale ba, don kuwa shafo buɗaɗɗen gadon bayan ta yake. Cikin hirar da ba su cika yi ba ta ce, "Ni dai rowar bebin nan ake min ko?" Lafewa ta daɗa ilimi a kan kafaɗar shi, ƙirjinta ne ke bugu shi kaɗan shi. Jin bata ce komai ba sai ya ɗora hannun shi a kan fuskarta. Kamar wanda ta ingiza shi ya ji wani iri a jikin shi, ya wani sauke numfashi ya ɗauke ta cak ya wuce da ita bedroom ɗin shi. Haka dai suka ƙaraci soyayyarsu. Can da ta ga abin ya fi ƙarfinta ta ce, "Wayyo yaya, ni dai ka ƙyale ni, wallahi sai na haɗa ka da Hajiya." Ta faɗa cikin muryar shagwaɓa. Dariya ya yi har yana kulewa ya ce, "Za ki ce mata me? Lokacin da kike jin daɗin ki kin tuna ta to? Ai ba na jin kina kiranta kina faɗa ko?"
A kunne ya faɗa mata hakan. Ita kam daɗa shige masa ta yi tana faɗaɗa murmushi tana ɓoye fuskarta. Shi ma murmushin ya yi murza hannunta a nashi. Mu tafi, ya faɗa a kunne. Ɗagowa ta yi shirin ta amsa suka ji sallama mutane a kansu. Basu ko jira an amsa ba, Sina ce a gaba ta fara kuso kai. Sannan Jamila da Hanifa a lokacin sun dawo falo ne. A dan su kwane Banafsha ta janye daga cikinsa tana ƙoƙarin tashi sai ya yi kamar bai gansu ba. Ya janyo ta kaɗan kamar za ta faɗo jikin shi. Wani kunya ne ya rufe ta a dabirbice ta kalle su tana mutsuka fuska. Ya ce, "Ku jira ni a waje, ina jiran ki." Bai jira me za ta faɗa ba ya sake ta ya miƙe. Daidai ya fita Hanifa ta yi gyaran murya ta ce, "Ina wuni doctor? Sorry mun shigo babu izini." Ya mata murmushi ya ce, "Shikenan, ina fatan kina lafiya, sannunku." Bai jira ya ji amsar ba ma ya wuce abin shi. Tsakanin Jamila da Hasina kan binsa suka yi da ido suna mamakin yadda ya basar da su. Kawai dai bai ce musu su shigo ba. Ƙyale shi suka yi ya ci sa'a sallamar ba. Taɓa baki suka yi sannan suka juyo kan Banafsha, kowa da irin nashi salon kallon. Ita kuwa igiyoyin rigarta da Mohan ya kunce ga zip ɗin siket ɗin da ya zuge mata. Suka hana ta motsawa. Murmushi kawai Hanifa take yi, don haka kawai take ma Banafsha kallon Aishanta. Hanifa ta ce, "Amarya." Baya ba fallasa Banafsha ta ce, "Ina wuni anti?" Cikin fara'a Hanifa ta ce, "Lafiya ƙalau, na taya ki murna fa. Allah ya sauke ki lafiya." A kunyace ta ce, "Amin." Ƙarar sautin saukowar Nimra ya dakatar da su Hasina daga tofawa. Wani ɗaura fuska kawai ta yi don kunya ta ji duk abin da ke gudana. Kallon waye gayyace ki gidana ta yi ma Hanifa, ita ma sai ta dake tana sauƙi wani murmushi kamar mai kallon wani fim. "Ok my sister." Jamila ta taho suka yi wagin nan Banafsha ta samu damar haurawa. "Ashe haka kike fama," suka faɗa dukan su biyu idan suna kanta. Nimra ta ce, "Me kuka gani? Har rashin kunya ne da ita, ba ta gaishe ku ba ko?" Hanifa ta ce, "A'a, ni kan mun gaisa. Sai dai ki daɗa ba da mijinki haƙuri, mun shigo musu ƙasau babu izini." Da Allah yi min shiru, Hasina ta katse ta. "Mijinki nan fa gaba ɗaya ɗan rainin wayo ne, kawai dai ya ji kunya sabida mun ga abin da suke yi." Wani bugun ƙirji Nimra ta yi ta ce, "Me suke yi ɗin?" Ita ma Hanifa nan ta tsoma baki, duk da dama ba ta gansu kamar yadda su Jamila ta gani ba, amma sai ta azazzala maganar yadda ya ci mata rai. "Ni wai dole ne ki zo gidana? Jamila, please." Kan Jamila ta yi magana Hanifan ta ce, "No sorry, kin ga Nimra, ai ke kika tambaya ko? Sannan kuma ni haƙuri kawai na zo baki, ba don kina da gaskiya ba, kawai don a zauna lafiya." "Ya isa mu zauna, muna da abubuwan da yawa da za mu tattauna," Jamila ta katse su. Suna dasa abubuwan zamansu a kan kujera. Ko minti 3 ba su yi ba sai ga Banafsha ta fito riƙe da hijabinta a hannu za ta bi bayan shi. Wani kakauran tsaki Nimra ta yi baki wangala Sina ta bi bayanta da ido tana kallon diresin ɗinta. Abin ya ba ta haushi. "Nimra, dama haka kike fama?" Jamila ta ce, "Baki ji me ya ce ba ne? Wai ta same shi a waje. Fita za su yi kenan ko?" Shiru Hanifa ta yi don ta san in ta tofa yanzu taro zai watse. Gaba ɗaya Nimra sai ta ji ta haura sosai. Bakin ciki da kishi ya turke ta a zuci. Munafiki har da zuwa min ɗaki da safe, dama munafunci ya kawo shi. Ita kuwa Banafsha tana fita farfajiyar gidan suka haɗa ido da shi. Kau da kai ta yi da sauri ta kwama hijabi. Ya buɗe mata ƙofa ta shigo suka fice a gidan. Sai uwa a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.